Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umman TikTok, daga naku Isa Bega, na sake na dawo. Share, abonner. Wallahi yau na dawo in jinjina ma al'umman Difa ne. Mutanen Difa, wallahi kun nuna mana da cewa lalle Niger sai Tchiani. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan muna kira ga al'umma na ƙasa mu ƙara haƙuri ko mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda, wallahi kaka 'yan Nijar sai ta yanke saƙa a ƙarƙashin wannan mulki. Kuma yau su kuma waɗannan magauta masu ƙaryace-ƙaryace, masu 'yan shirin mu duba mu gani cizon kurege da masu rubutun ƙarya, don Allah yanzu mu tambaye ku, wai don Allah yanzu kala 'yan Nijar na ganin ku munafukai, manyan Nijar sun gane cewa ku munafukai ne, kuna nufin ba za ku bar wannan sharri da ƙarya ba? Hatta mai koyar rarrafe ɗan Nijar sai ya gane cewa ku munafukai ne. Yanzu duk wani ɗan Nijar babba mai kishin Nijar, ku masu rubuce-rubucen ƙarya, masu yi ma ƙasar mu sharri da tugu, ba ku san da cewa duk wani ɗan Nijar mai hankali ya gane cewa ku masharranta ba ne, ba dan ƙasa kuke yi ba, kuna yi ne saboda an ɓarar muku da tuwonku. Yanzu kuna son hatta da mai koyar rarrafe sai ya gane munafurcin ku. Ai yau ya kamata kun ga abin da al'umman da ta bayyana a Tillabéri, ita ma wa'azi ce gare ku, ya kamata ku yi sanyi. Al'umman da suka bayyana a Dosso wa'azi ce, ya kamata ku yi sanyi. Al'umman da suka bayyana a Tawa shi ma wa'azi ne gare ku, ya kamata ku yi sujuda mana, ya kamata ku yi sanyi, ku miƙa kai. Al'umman da ta taru a Gadas, al'umman da ta taru Maradi, al'umman da ta taru Zinder, to uwa uba al'umman da ta taru Difa yau, wallahi ni mutanen Difa sun birge ni sosai yadda ba ku tsammani. Kaga ɗan adam sai inda idanunka sun kabar cinka yi maka, al'umma ne suna faɗin sai Tchiani, sai Tchiani. Kai kun ba ku san wani abu ba, da zuwan sa fa cikin Yamai, da zuwan sa cikin Difa fa, gidan gwamnan jiha kawai ya zo aka gaida jama'a, aka zo sai cikin gulbin nan inda ake noman nan, inda aka yi gandari ɗin nan. Kai, la haula wala quwwata. Jama'a, ni in tambaye ku don Allah, wai a ce a cikin ƙasa, ni ban sani ba, don Allah, wai da wani shugaban da ya yaye kwana 10 yana yawo cikin mota cikin ƙasa ya zagaye Nijar, don Allah akwai? Ku tun nan kanku, wallahi ku yi hattara, ku yi hattara. Waɗannan su ma waɗannan mutanen fa kwangila ake ba su, su daman iyayen gidansu Yahudawa. Kun sani, kun sani duk shugaban ƙasar da ya ce zai yi ma ƙasarsa aiki, zai kishin ƙasarsa, ba zai taɓa shirya da waɗannan Yahudawa ba. To su kuma waɗannan Yahuda suke ma aiki, masu rubuce-rubucen ƙarya, su mai dalili, masu surutun ƙarya, wallahi Yahuda suke ma aiki. Kuma kowa ya san Yahudawan nan. Yau ku dibi Yahudawan nan da suka yi shekara 60 suna ɗiba uranium a Agadas, a Arlit. Ku dibi wadda hanyar nan take, ku duba yadda hanyar nan take. Yau muna mai tabbatar muku da Tchiani ya samu shekara 10 kan mulki ko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da yanzu mun futa ma yawon hitowa da yawon dande da yawon bara, wallahi da yanzu mun daina, da yanzu muna cikin ƙasar mu Nijar, muna noman rani, mu na damuna, mu na rani, wasu suna kasuwanci. Amma yanzu ku diba shekarar gabi da an kai, yadda ake ta haɓaka ayyuka. Malam, noma dai, mu kwantar da hankalinmu, al'ummar Nijar. Wannan bawan Allah, ka'ida idan ya ɗauki alƙalami, bi iznillahi, bi rabbil izzati, wallahi sai ya cika wannan alƙawari. Shi yasa ya ɗauki mota yana yawo, ya ga ciwon talakawa, ya ga matsalar talakawa, ya ga abin da ke damuwan talakawa. Tunda har ya gani da ido, kuma gani da ido jama'a kun san ya kau da shi ko? To ku bari a gama wannan ziyara a koma gida a sha mamaki. Saboda haka ku waɗanda muke kira masu adawa, masu adawa, wallahi inda dan ƙasa kuke yi, inda dan ƙasa kuke yi, wallahi da wannan al'umman da ta taru tana sai Tchiani, wallahi tallahi da kun yi saranda, ku gane cewa tunda Nijar ta bi kuma kun bi, inda dai 'yan Nijar kuke yi fa. Amma tunda ba dai 'yan Nijar kuke yi ba, ba dai 'yan ƙasa kuke yi ba, kuna yi ne saboda an ɓarar muku da tuwonku. Kuma mun ce ku yi haƙuri, lokaci na. Amma ba kwa ganewa ko, sai ta kai hatta mai koyar rarrahe na Nijar ya gane cewa ku munafukai ne. Kenan saboda haka al'ummar Nijar, kun ga su waɗannan mutane, duk inda wani abu na yabo yake, in dai aiki ne Tchiani zai hito da shi, babu horon da za su yabawa. Ku ɗauka tun daga lokacin da aka ce an rage kuɗin siminti, suka fara adawa, suke cewa ai bai da kyau, bai da inganci, saboda aiki ne wanda su da aka zaɓa su yi ba su yi ba. Bawan Allah ya zo ya yi, to su dan ka a ga lalata su suke yawo da hankalin al'umma. Kuma amma a lokacin su sun san bai da inganci, ba su rage ma talaka ba. Haka sun ka hada da mai kyau da mara kyau, sun ka zo sun kai ta buga ma talakawa. Yanzu ba Allah ya zo rage, suka ce bai da inganci. Mu duba lokacin da aka ce an hana hita da abinci saboda 'yan ƙasa su wadata, su ci su ƙoshi, sai fam suka ce yanzu za a zo a hana manoma da abinci su, sun yi noma a ce a hana su saidawa. Wannan gwamnati ba ci son ku take yi ba.
Saboda sun san da cewa in aka hana abinci hita, Nijar za ta wadata, abinci zai yi sauƙi, zai yi arha. Shi yasa suka yi ta yunkurin kawar da hankalin 'yan Nijar dan kan 'yan Nijar su ba gwamnati goyon baya. Yanzu da Allah tona musu asiri, bana ma an jaddada wannan doka. Kun ji sun ce offan, ba su ce bihi ba. Aka zo maganar layya, nan ma aka ce an hana ta da raguna, kayya kayya, suka ta dai faɗi banza su so duk wani abun da za a fito da shi na ci gaban ƙasa wanda zai kama 'yan ƙasar Nijar ci gaba, waɗannan mutane shi suke ƙalubalanta, saboda ba su san 'yan Nijar su gane, ba su san aima 'yan Nijar wannan aiki, tunda su ba su yi ba, sai da su 'yan Nijar su borance musu. To wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya, tunda kuka ga cewa lalle mai girma General Abdurrahman Tchiani ya zagaye ƙasarsa, ya gano matsalolin ƙasarsa, kuma kun san gani da ido ya kawo da ji. To wallahi sai dai ku yi haƙuri, ta Allah ce ba taku ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, lokaci ne. Aka zo aka rage kuɗin likita, kayya kayya, suka yi ta shari, suke ta ƙage. To shi yasa da suka zo suka ce ai Baba Cani bai yawo, bai zuwa ko'ina, daga daka sai daka, in ya isa shi ta shi yawo cikin Yamai. To dan Allah yanzu dai kun ga inda Baba Cani ya zo. Ba haka suke magana ba? In muka ce musu Baba Cani zai ta, sai su ce ƙarya ne. In ya isa, wallahi wasu har rantsuwa suke yi. To Allah na bin ku kafara ta rantsuwar da kuka yi ta cewa bai hita. Wallahi akwai kafara akan ku, sai kun yi ta, ko ku tuba, ku tuba. Yanzu kuma da ya fita yana yawo yana ganin matsalolin ƙasar su, kun ce siyasa ce. To ko ku da kun kai siyasa, wallahi ba ku tara al'umman da Baba Cani ya tara ba, ko ku da kun kai siyasa. Saboda mutum ne zai fito tun da safe a bakin titi sai yana son ya ga Cani, sai rana ta faɗi yana jiran Cani. Ku ba a yi muku wannan ba. Dan baiwa, zaɓen Allah, eh? Yanzu kun zo kuna cewa, wato ku duk wata hanya wadda kuke tunanin in Cani ya bi ta za a kashe shi, ita kuke cewa in ya isa ya bi, kuma ga ta ya bi lafiya ƙalau. Yanzu sai ku dawo da wani sharri kuce siyasa ce. Yanzu cewa kuka in ya isa ta yadda ta hilin daga, shekara ta nawa riƙe da bindiga? Shekara nawa yayi tafkin Chadi? Shi za ku gwada ma bindiga ka? Wallahi ku yi haƙuri, na gaba yayi gaba. Wallahi taku ta ƙare, taku ta ƙare. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Nijar sai Baba Cani, gaba dai gaba dai sai NSP. Duci uku maganin bangwalma, wallahi duk girman tukunya sai sun ɗauke ta. Ibrahim Traore, Assimi Goïta, Cani, wannan shine zance na gaskiya. Ko ku bi dan Allah, ko ku bi dan Allah wadai wallahi, ko kuma ku kama baki ku shiru. Wannan shine gaskiyar zance. Al'umma abu ne. Salamu alaikum.